Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na biyar na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun dukkanin shirye-shiryenmu da ma littattafanmu da zarar mun ɗora. To jama'a, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. A cikin wancan shiri namu mun idar da littafi na biyar, yanzu za mu shiga cikin littafi na shida gadan-gadan. Bayan an yi ragas tsakankanin aljannu 5,000 da dakarun aljani Bargus da jama'ar Sarki Ƙurungu baki ɗaya sun baɗe a ƙasa sumammu. Sai Sarki Ƙurungu da aljana Bargus suka fuskanci juna, suka kacame da faɗa, suka shiga kai ma juna miyagun hare-hare. Tabbas kowannensu ran juna suke nema, sai da suka yi sa'a 12 suna azababben yaƙi, amma babu wanda ya yi nasarar yankan ɗan uwansa. Tabbas shi kansa Ƙurungu ya san a wannan karon ya gamu da gamansa, domin kusan komai nasu ya zo ɗaya: ƙarfin dantse, saurin kai sara, iya sarrafa makami, baki ɗaya makamansu suka lalace suka watsar, sai suka kacame da kokawa. Sai da kowa ya damfara ɗan uwansa da ƙasa sau biyar, sai suka canja salon faɗa suka koma dambe, nan fa suka shiga haɗa ma junansu jini da majina. Suka yi kaca-kaca, suka farfasa ma junansu jiki, ko ina jikinsu jini ne ke zuba, jini ya kama ɗibarsu, suka kama tangaɗi gami da ware-ware kamar sun sha giya, suka kama kawunansu suka yi ma junansu karo, goshinsu ya fashe, jini ya gauraye fuskokinsu, suka ƙara gabza wa junansu karo, take suka baje a ƙasa sumammu tirƙashi. Zubar gadon aljannu da mutane kenan, baki ɗaya a filin babu wani mai motsi, tamkar sun mace. Tabbas a cikinsu babu wanda ya mutu, amma tsananin wuya da azaba babu mai motsi a cikinsu. Iska ta kama kaɗawa, hadari ya gangamo, sama ta yi baƙi ƙirin, gari ya kama bugawa, tsawa da walƙiya suka gauraye ko'ina. Dabbobi suka firgita suka kama neman gurin ɓuya, sai aka kece da ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya. Can aljani Bargus ya fara motsi, sannan a hankali ya miƙe, sai ya kwarara ihu, baki ɗaya dajin ya amsa kamar gasa, sai shi ma Sarki Ƙurungu ya miƙe tamkar an kafe mashi. Shi ma ya kurma ihu, suka ƙura ma junansu idanu tamkar ba su taɓa ganin juna ba. Tabbas jinjina juna suke yi domin kar ta san karce. A fusace aljani Bargus ya ce, "Kai tsinanne, lallai kai gwarzon namiji ne. Tabbas ban taɓa karo da hatsabibi kamar ka ba, sai dai kai rashin sa'ar haɗuwa da ni, dole sai ka mutu." Sai aljani Bargus ya kama wasu kalamai na tsafi, take wani jan hayaƙi ya fito ta kwaroron hancinsa ya shiga dukkan dakarunsa da suke kwance a ƙasa ta hancinansu da bakunansu. Kawai sai suka miƙe baki ɗaya, suka jure, suka dunƙule a guri guda, suka samar da wani shirgegen aljani danƙari. Aljanin ya je ya shige jikin aljani Bargus, ya kurara ihu gami da ƙara girma, take ya zama wani shirgegen tsawo kamar zai taɓo gajimare. Girma ta faɗi tamkar giwa, wasu hannaye kusan 100 suka bayyana a sassan jikinsa. Ya dubi Sarki Ƙurungu ya bushe dariya, ya nuna shi da tulin makamai ya ce, "Tabbas yau ce ranar mutuwarka." Kawai sai Sarki Ƙurungu ya bushe dariya ce, "Tabbas na san zan mutu, amma ba a hannun mutum ko aljan kamar ka ba. Tabbas ranar mutuwa ta jaruman duniya ce za su taru a kaina, kuma ko da zan mutu to sai na kafa tarihin da babu wani sadauki ko jarumi da zai iya goge shi a ban ƙasa." Ya ƙara fashewa dariya, kawai sai ya kama kirari yana cewa, "Wane mutum, wane aljan? Tabbas na fi ƙarfin yaro kuma na fi ƙarfin uban yaro. Sai ni Ƙurungu mugun kifi, kada na ganin kai kwana da yunwa, ni kura mai cefanen almuru, ni biri da gatari kashe mai gona, kowa ya da ni tabbas zai yi asara. Idan bai ta kuɗi ba to fa zai yi ta ransa." Sai ya kama faɗin wasu sarƙaƙƙun kalamai daga cikin haɗaɗɗun kalmomin tsafi. Take ya kama tururi yana hayaƙi tamkar zai kama da wuta, ya kama sauya kala, ya zama baƙi jajur, ya koma kore, ya ƙara tsawo tamkar zai taɓo jido, ya kurara ihu, sai ya zuƙe ya koma ɗan ƙaramin wada. Ya dubi aljani Bargus ya bushe dariya ce, "Da yawa mutane da aljannu sun ɗauka girma ko tsayi shine alama ta cin galabar yaƙi. To yau zan sauya tunanin jaruman duniya a cikin tarihin yaƙin duniya, Domin sai ka saduda gami da miƙa wuya a gare ni. Al'amarin su Azifa da yaranta samarin Askandariya kuwa sun kammala ƙera jirgin ruwa mai girma da faɗi, domin har da dawakansu sai da suka sanya su a cikin wannan jirgin ruwa. Suka shiga cikin jirgin suka tsunduma a cikin teku suka fara tafiya. Sai da suka yi kwana 3 suna surfafa tafiya ba sa cin komai sai 'ya'yan itatuwa da suka yi guzuri. A rana ta huɗu ne sai suka ji ruwa ya kama ƙogi gami da juyi, jirginsu ya kama tangal-tangal yana neman kifewa. Azifa ta ce, "Yara ku motsa." Baki ɗaya suka miƙe gami da zare takubba, kamar dama jira ake su shirya, sai wasu firɗa-firɗan kadoji suka yo saman ruwa suna shawagi. Nan fa suka riƙa kawo musu wafta. Azifa ta ce, "Yara, ku mai da takubba, ku fidda masu, lalle wannan yaƙin na mashi ne." Nan fa yaƙi ya kaure, wani kada ya kawo wafta, Azifa ta sanya mashi ta soke shi a maƙogwaro ta huda shi, mashin nan ya ɓullo har kansa. Wani kada ya sungumi doki ya haɗiye kamar ya haɗiye ƙwayar magani, ya kuma kawo ma Ma'aruf cafka. Ma'aruf ya tsire idanun kadan, take ya faɗa ruwa. Gumurzu mai tsanani ya wanzu, wani kada ya yi ƙogi gami da juyi ya bugi jirgin, jirgin ya kama kamar zai kife, amma Amsala ta sulmiya ruwa kafin ta kai ruwan, wani jirgin kada ya haɗiye ta kamar shan ruwa, ko taunawa bai yi ba, sai ya juya zai yi tafiyarsa. Ho ho, ai sai Azifa ta kwarara ihu ta daka tsalle ta jira a bisa ruwa tamkar ta jira a doron ƙasa. Ta bi kadan nan a guje ta ƙure mai gudu ta kamo shi, ya kama kawo mata yaga gami da duka da bindinsa, ta daka tsalle ta haye doron bayan kadan nan. Nan fa suka kama dambarwa, ta zaro wani kakkaifan gatari ta shiga zabga ma kadan nan tsananin sara. Tsananin zafi da zugi kadan ya riƙa ƙugi yana wani ƙaran masifa ya sa bindinsa ya mako. Azifa ta rikito cikin ruwa ta yi ƙasar ruwa. Can sai ga ta ta hudo ruwa kamar fitan kibiya, ta sare bindin kadan nan danƙari, lalle kada ya haɗiye ajalinsa. Ashe a cikin cikinsa can ma Amsala ta sanya wata 'yar ƙaramar wuƙa ce tana ta yanke hanjin cikinsa. Azifa ta ci gaba da saran kadan nan har ta ɓula cikinsa, ta sanya hannu ta zaro 'yarta Amsala. Ta sa gatari ta datse kan kadan, ta ɗauki Amsala ta goya kamar tsuntsuwa, haka ta tashi sama ta dira a cikin jirgin ruwansu. ‘Ya'yanta suka yi mata jinjina, komai ya daidaita da tafiya a bisa teku. Azifa ta dubi samarin Askandariya ce, "Lallai ku shirya domin akwai shauran gumu da gumurzu a nan gaba." ‘Ya'yanta suka ci gaba da keta ruwa bisa jirgin ruwansu, sai da suka ƙara kwana 2 suna tafiya bisa ruwa, sai suka isa wani tsibiri mai ban sha'awa, domin tsibirin yana ɗauke da ƙananan ƙoramu da kuma itatuwan kayan marmari irin su inibi, lemu, gwaiba, kashu da dai sauransu. Sannan da ke tsibirin nan yana da tsawo da faɗi, akwai daji mai girma a cikinsa wanda za a iya farauta. Ko da samarin Askandariya suka ga wannan tsibiri mai ban sha'awa gami da burgewa, sai suka kamu da shauƙin gurin, suka ji suna sha'awar su ɗan miƙe ƙafa a wurin gami da sha'awar yin farauta. To amma ta yaya innansu Azifa za ta amince da buƙatansu, domin ita sam ba ta damuwa, ba ta ma damu da ƙyale-ƙyalen duniya ba, ita ba ta san komai ba sai yaƙi, tun suna ƙananan yara a haka suka santa, kamar wata aljana. Ita ta ba su horon yaƙi tun ba su fi 'yan shekara 7 ba, take azabtar da su da tsakiyar dare take tashin su. Ga tsananin sanyi, sai ta yi musu wanka da ruwan ƙanƙara ta shanya su a bakin kogin Bahar Askandariya, ta fara koyar da su horo da takobi. To ba wanda ba za ta yanka ba, sai ta ɗaure ƙafarsu ɗaya ta sagale su a saman itace suna lilo, ta riƙa kawo masu duka da wani kulki na baƙin ƙarfe, in ka iya kaucewa ka tsira, in kuma ka tsaya ta danƙara ma ya rage naka, ka mutu ko ka rayu. Baki ɗaya a wancan lokacin sun tsane ta saboda tsananin takura da take yi musu, duk cikinsu babu wanda a lokacin da ya kai shekara 10 ba ta haɗa shi faɗa da karen daji ba. A lokacin da suka kai shekaru 15 kuwa, to wajibi ne fa ka tafi daji ka farauto ƙatuwar damusa. In ko ka cika shekaru 20, to dole ne ka shiga daji har sai ka farauto zaki, kuma da ransa za ka kawo shi. Sannan ba za ka shiga da wani sirri na tsafi ba, kawai ƙarfin dantsanka gami da tsananin jarumtarka su za su ƙwace ka. Za ka fuskanci wannan hatsabibin daji ne mai cike da miyagun dabbobi da aljannu da ƙwanƙwamai.
A wannan daji. A sanadiyyar wannan baƙin horo da Azifa take basu, sai da suka rasa 'yan uwansu mutum uku, domin da su 10 ne. Tun suna ƙananan yara ba su taɓa ganin dariyar Azifa ba, sai lokacin da aka tura su horon yaƙinsu na ƙarshe, shi ne aka tura su ƙasar Harsha cewa su saro kan Sarki Najadu, sarkin da ya gagari sarakunan duniya ta hanyar tara hatsabiban dakaru da mutane da aljannu. Kawai wata rana bayan Azifa ta gama ba su wani masifaffen horo da wasu ƙarafuna da ake sanya su a wuta, sai ƙarafan nan sun yi jajajir, sai ta riƙa kawo musu hari da shi. Idan ka kare kanka ko kuma ta maka ka kare kanka ko kuma ta maka ma ƙarfen, fatar jikinka ta daɗe. Sam ba za ta saurara ba. Babu tausayi ko imani a tare da Azifa, domin tun da suke shekaru 7 a duniya bacci ya ƙaurace a gare su, annashuwa, jin daɗi, walwala suka nisance su. To a wannan rana ne Nazifa ta yi musu azabobi da masifu da bala'o'i fiye da kala 1000. Bayan sun yi tiɓis sun gaji, sai kawai suka nufi rafi suka yi wanka, sannan suka wuce wani ƙayataccen lambu mai ɗauke da abubuwan more rayuwa. Babu wani nau'in abinci ko abin sha da ba shi a wannan lambu a matsayinsu na 'ya'yan sarkin Askandariya. Rabonsu da ganin wannan kayan daɗi sun haura shekara 10, ai sai yawunsu ya tsinke, tsohuwar ƙwalama ta motsa. Suka kama zare idanu gami da lashe baki, sai Azifa ta ce, ya ku 'ya'yana, rabonku da ku samu damar cin irin wannan kayan daɗin yau shekara 13 kenan. To yau kuma wannan, ai sai suka afka ma abincin nan, sai ka ga wannan ya sunkuci kaji biyu, wani cinyarsa guda yake fafara, wani 'ya'yan itatuwa. Haka dai a wannan rana suka yi ta shagali tsawon sa'o'i 8. Sai Azifa ta daka musu tsawa, nan take murmushi ya gushe a fuskarsu, suka yi sahu-sahu, sannan ta fara da cewa, ya ku 'ya'yana, ku sani yau ce ranar horonku na ƙarshe. Tabbas ni kaina na tabbatar da cewa kun sami cikakken horon yaƙi. Tabbas a halin yanzu za ku iya ba birnin Askandariya kariya. Ta yi shiru na ɗan wani lokaci, sai ta numfasa ta ce, to amma ta yaya yayana, wato babanku Sarki Musnadu, zai gamsu da jarumtarku har ya danƙa amanar ƙasar Askandariya a hannunku baki ɗaya? Suka yi shiru, sai ta ce, to hanya ɗaya ce, ita ce za ku yi shiri ku tunkari ƙasar Harsha. Lallai komai ruwa da iska, tsanani da wahala, mutuwa da rayuwa, sai kun saro kan Sarki Najadu kun kawo gaban mahaifinku. Ho ho! Ai ko da suka ji wannan magana na Azifa sai hankalinsu ya tashi, suka ƙara tabbatarwa Azifa maƙiyarsu ce ta ƙarshe. Tabbas suna gani tana burin kashe su ne kawai, shi yasa za ta tura su birnin Harsha, domin a wancan lokacin Sarki Najadu ya fi ƙarfin jama'ar ƙasar Askandariya, shi ake mataki da gagarbadau, domin a wannan zamani ƙasashe 360 ne ke bayansa kuma suke biyansa haraji, har da ƙasar Askandariya. Amma yau wai su bakwai ne za su tunkari wannan gawurtaccen sarki da yaƙi, lallai ana buƙatar mutuwansu. Azifa ta ɗaga murya ta ce, ya ku ‘ya'yana, lallai kuna da kwanaki 3, ku je ku shirya shirin tunkarar mutuwa, za ku fuskanci balbalin bala'i. Ta ɗaga murya ta ce, kuma matuƙar ba ku saro kan Sarki Najadu ba, to kar ku dawo ƙasar Askandariya. Lallai ku ba 'ya'yanmu ba ne, mu ma ba iyayenku ba ne, sannan ko da kun yi nasarar saro kan Sarki Najadu amma ya kasance ɗaya a cikinku ya mutu, to ba makawa da kaina zan sa takobi in sare kawunanku. Ta ce, da wannan nake yi muku sallama, ina fatan za ku riga ni zuwa gurin nan bayan cikar kwanaki 3 domin mu yi bankwana. Kawai sai ta haye dokinta ta yi gaba. Lokacin da suka isa gida sai labari ya gauraye gari cewa 'ya'yan sarki guda bakwai za su tunkari ƙasar Harsha da niyyar yanko kan Sarki Najadu Gagarbadau. Hankalin jama'a da yawa ya tashi, hatta shi kanshi Sarki Najadu ya girgiza. Tabbas ba shi da tabbacin sake sa 'ya'yansa a idanunsa matuƙar suka fuskanci Sarki Najad da yaƙi. To amma ya iya a wannan hukunci, 'yar uwarsa ce wadda ta kusance shi a lokacin da 'yan uwan shi suka guje shi, ta taimake shi a lokacin yana buƙatar taimako, sam ba zai iya sauya hukuncinta ba. Ko da ranar tafiyarsa ta zo, Sarki Musnad bai yadda ya haɗa idanu da 'ya'yansa ba, shigewa ɗaki ya kulle kansa ya yi ta kuka, su kuwa suna isa wajen da ta umarce su da suka haɗu, sai suka tarar da Azifa a tsaye tana jiransu. Sai ta ce, daga yau sunanku samarin Askandariya. To jama'a, yaya za ta kaya?
Shin za su iya cin galaba a kan wannan sarki na birnin Harsha, Sarki Najadu? Domin jin wannan ƙarashen wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari, sai ku biyo mu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu gobe. Kada dai a manta, an saurari littafin daga bakin ne Shari'a Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.